Magana jari ce. Akwai wani mutum ana ce masa Kalala, yana da mata wadda ake kira Kalalatu. Ɗabi'ar Kalala shine a kullum aka yi masa abinci a gidansa zai fita karauka domin ya ɗauko wani baƙo su zo gida su ci wannan abincin tare. Wannan ɗabi'a tasa tana matuƙar ƙona zuciyar matarsa domin ba ta ƙaunar wannan ɗabi'a sam-sam. A misali, idan Kalala ya samo kuɗi ya siyo kaji guda biyu ko guda uku ya kawo gidansa, zai sa a gyara kaji a soya. Da zarar ya je ya nemo baƙo ya kawo gidan, iya kasan da Kalalatu za ta samu a cikin wannan nama shine cinyar kaza guda ɗaya. Gaba ɗaya kaza zai ɗauka ya kai wa baƙinsa su tare. Rannan ina ya Allah babu ya Allah, ina Kalala ya samo kuɗinsa, sai gashi da dakwalan kaji guda biyu ya kawo gida. Yana zuwa ya ce wa matarsa, wayannan kajin ki gyara su ki soya su, ina fita zuwa dawa domin in nemo baƙon da za mu zo mu ci tare. Ya kama hanya ya fita. Kalala ta gyara kaji, ta ɗora a wuta ta fara soyawa. Abin ka da dakwalan kaji nan take gaba ɗaya ƙanshi ya baɗe gidan gaba ɗaya. Tana juyawa sai wani abu ne yake tashi cuyi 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 ƙaran mai. Bayan Kalala ta gama suya kaji tsaf, ta duba haka ta ce kai, bara ɗan gidan taɓin gishiri. Ta sa hannu ta ɗan karyo ƴar cinya guda ta sa a bakinta, haba sai ta daɗi ya kamo ta haƙiya, ta ce kai, ban iya haƙura haka, bari in ƙara ƙarawa. Kafin ta farga ta cinye rabin kaza guda. Bayan ta gama suyar kaza ta zuba ta ajiye, ta ruga ƙofar gida domin ta gano mai gidanta shin ya taho tare da bakin nasa. Sai ta ga shiru, ta ce kai, mai gidan naku anya zai dawo yanzu? To ta tsaya ƙerere a sama a gaban nama, ta duba haka sai ta ga ashe akwai fuka-fuki guda ɗaya ya ƙone a lokacin da ake suyawa. Sai ta ce kai, babu abin da ya fi face wannan fuka-fukin guda ɗaya da ya ragowa, shi ma in lankwame shi in taune, in ya so idan mai gida ya zo haka sun zama kai ɗaya kenan. Sai ta kama fuka-fuki ta karye ta sa a baki ta cinye. Ta ƙara rugawa ta leƙa zuwa ƙofar gida ko ta ga mai gidanta ya taho, shiru, Kalala bai dawo ba. Ta ƙara dawowa kan nama, gaba ɗaya ƙwalama ta cike ta. Ta ce kai, yau fa ake yin ta. Yanzu idan mai gidana ya zo ya samu wannan nama gaba ɗaya saura kaza ɗaya da rabi, ya zan ce masa? Babu abin da ya fi face in cinye ragowar rabin nan, in ya so idan ya dawo in za a kaɗa rai in ce ni fa kaza guda ɗaya kamun ba biyu ba. Kawai ta sa rabin kaza a gaba ta cinye. Ta ruga ƙofar gida ta kome gidanta ya taho, ta ga shiru wayan babu shi babu alamunsa. Ta dawo saman kwanon kaza ta tsaya ta ce kai mai gida, anya ku lafiya? Anya ku mai gida ma zai dawo a wannan rana? Daga kai kazan nan fa tana ƙara ɗaukar hankalinta. Ko ce babu abin da ya kamata na yi face in cinye wannan kaza gaba ɗaya. In ya so idan mai gida tambaye ni ina kajinsa, in ce masa kyanwar gidan ce ta shigo ta sace. In ya so komai ta fanjama fanjam. Kawai ta kama kwanon kaji da ci, sai da ta ga babu komai a ciki. Ta tare ƙasusuwan kaza ta zuba a masai, ta sha, ta buɗe randa ta sha ruwa, ta koma gefe ta gyatsa, ta ce alhamdulillah yanzu komai ta fanjama fanjam. Can zuwa al'asar sakaliya, tap tap tap, sai ga mai gida ya shigo. Ya ce mata kina ina ne? Maza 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 fito, ungo wannan yajin je ki niƙa shi ki shafe kajin da shi. Kin san yanzu lokacin sanyi ne, babu abin da ya kai yaji amfani a jikin mutum. Kalala ta karɓi yaji sai tana niƙawa, tana tunanin shawarwarin da za ta yi ta gaya wa mijinta abin da ya faru da namansa na kaji. Can zuwa jimawa sai ta bugun ƙofa a zaure. Ta leƙa haka sai ta ga baƙo. Ta ce masa bawan Allah, kai ne mai gida ya kirawo domin ka zo ku ci abinci? Baƙo ya ce wallahi Allah kuwa ni ne, amma dai Allah saka muku da alkhairi. Ta ce kai da Allah gafara can, a tunaninka mutum mai hankali zai sa a dafa masa abinci a gidansa sannan ya fita karauka ya je nemi baƙo ya zo su ci? Ai ma kana kama gabanka tun wuri ka kama, domin wannan mai gidan nawa ba kowa ba ne face motsatse. Ka ji shi can, saurara ka ji, zaka ji yana wasa wuka. Ba komai saba yi face ya je ya kirawo baƙo ya zo cikin gidan nan. Da zarar ya kama baƙo, kunnenka guda ɗaya zai yanke ya bar maka guda ɗaya. Saboda haka tun kafin ma ya fito ya same ka a nan gurin, in kana auna arzikinka ka kama hanya ka bar gurin nan yanzu yanzu. Kafin ta gama rufe bakinta, ina baƙo ya tattare rigarsa ya rintuma a guje. Ko da Kalala ta ga haka sai ta ruga gurin mijinta ta ce mai gida, mai gida, mai gida, duk abin da ke gaya maka akan jaye-jayen da ke na jama'a da ya baka ji, to yau gashi nan. Mai gida ya ce lafiya? Shin ɓarawo ne? Ta ce mai gida ɓarawo ko mahaukaci? Ai da mahaukaci da ɓarawo duk tafiyarsu ɗaya kenan. Wayannan kajin da ka sa in niƙe yaji in baɗe su da shi, ai yana ƙyalla ido da ya gansu. Kafin na ankara ya yi wuf, Ya ƙwace kwanon kaji, hakan shi can ya nufi hanyar kasuwa. Ko da mijin ya ji haka sai ya ce la hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato yanzu jama'a duniya fa ba iya musu. Ya ce bara in zo in gani. Ce mai gida, me zaka tsaya jira? Ka bi shi dan Allah, wannan kaza idan ya tafi da ita kaga fa ko cinya ɗaya ban samu na lasa a bakina ba, za ku shiga haƙina da yawa. Abin da ya fi yanzu mai gida ka bi shi, in ya ko guda ɗaya ce ka samu ya taimaka ya baka, ya riƙe guda ɗaya a hannunsa. Haba, Kalala bai gama tsayawa ya ji nasiha matarsa ba, tuni ya rintuma a guje ya bi baƙo hannunsa riƙe da wuƙa tsirara. Faɗi yake, dan Allah ka tsaya, guda ɗaya zaka bani, na ka je da guda ɗaya na ban maka. Ina baƙo fa tsammani yake yi kunnensa guda ɗaya Kalala yake so ya yanke, ya je da guda ɗayan ya ban masa. Baƙo ya rintuma a guje, sam Kalala bai iya kama shi ba. Can zuwa jimawa sai ga Kalala nan ya dawo yana kutawa yana yan zage-zage. Matarsa ta tare shi a bakin zaure ta ce mai gida, ina kajin ya baka? Ya ce ina fa ya bani. Allah dai wadar na ka lalace yanzu talaka a duniya duk abin da zaka yi da shi ran biki sai kun bata. Yanzu ka duba bawan Allah nan gashi da kamar tsoho, amma da ya rintuma da gudu ganinsa ake tamkar baya taka ƙasa. Jama'a, na bar ku a nan, ma da hikaya ta gobe idan Allah ya kai mu. Naku Sadiq Mahabir Shehu Jaha.